Kalle mu a KBR Data Online, za mu gabatar muku shirin wayar da kan al'umma.
Alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na wayar da kan al'umma. Kamar yadda kuka sani, ni suna na Hajiya Binta Shehu Uba Sharaɗa, founder ta Auduwan Bintalo Human Rights Organization, sannan kuma CEO ta Auduwan Bintalo Collection. Malam Kabir, kuma babban darakta ne ke barka da zuwa.
Ya za a yi? Ai ko da shi yaro ma na iya zama.
Gaskiya ne.
Babba.
Zawarawa rayuwarsu mu duba Da tausayawa.
KBR Data. Don haka a yau muna tare da bakuwar mu Hajiya Na'ilatu Sani Musa Kurawa. Mune muke barka da zuwa wannan fili namu mai albarka. Ga dai Na'ilatu a filin wayar da kan al'umma inda muke da tambayoyi a kanki. Za ku same mu a YouTube a ɓangaren Mizani TV. Idan kuka tashi searching namu, za ku searching namu a KBR Data. To mun gode. Barka da zuwa, ranke daɗe. Yawwa, Hajiya Na'ilatu, kamar yadda muka zo da wannan tambayoyi namu, kin ga wani lokacin ana fuskantar matsaloli a gidan aure. So duba da matsalolin da ake fuskanta a gidan aure, muke ganin yana da kyau a wayarwa da al'umma kai ɓangaren cewa wannan zamantakewa da matsalolin da ake samu, shin kafin auren ne ake samun matsalolin ko a cikin gidan auren ne matsalolin suke faruwa, ɓangaren maza ne ko mata? Saboda kin san wani abun in ya zo a cukurkuɗe ba a gane shi. Dole yana da kyau a ɗan masa fashin baƙi yanda mutane za su fahimta kuma yanda al'umma za su gane a samu gyara. Me za ki iya cewa?
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa. Wayar da kan al'umma muke yi.
To, salamu alaikum jama'a. Ni dai sunana Nailat Sani Musa Kurawa.
Masha Allah.
Kuma farko dai na ji kin ce kaddara ko kuma kaddara, ai idan muka duba za mu ga kaddara kala biyu ce. Akwai kamar yadda mahaifina yake cewar kaddara biyu ce, akwai kyakkyawa, akwai mummuna.
Gaskiya ne.
Kyakkyawa daga Ubangiji, mummuna daga bawa take.
Gaskiya ne, haka ne.
To ita mutuwa aure, yawwa, ita mutuwa aure duka biyun ba wata ba ta fesa. Akwai mu san zuciyarmu ne, akwai kuma wani kuma daga Ubangijin ne. Dama Allah ya wannan matar miji na ɗaya biyu za ta aura, wani uku, wani kuma ɗayan nan za ta kuma komawa. Yawwa, akwai kuma wanda mu san zuciyarmu ne, hange hange na hango ƙawata ko na haka. Duk inda kika kai kaddarar da ki zauna zaman aure, idan Allah ya yanke shi kamar rai da mutuwa ne. Ya zamana akwai wata nasiha da mahaifina yake, Allah ya kansa da rahama, yake cewa, "Nailatu, ina so ki tsaya akan kafa, kada ki jingina ga kowa. Duk ran da wanda kika jingina da shi dan ya goce, ya zaki faɗuwa, zaki ki karye ko ki zama gurguwa. A tsaya akan kafarki." To kowace mace ina ba ta shawara da ta tsaya akan kafafunta. Ba wai ina magana kar ki jingina da mijinki ko a'a, miji abin ka jingina ne da shi.
Sosai ma kuwa.
Miji bango ne, dan Allah ya baki shi, duk duniya baki da wani bango da ya wuce da zaki jingina da shi.
Balle barin ma a ce kuna zama lafiya.
Alhamdulillah, amma a wani ɓangaren sai ki sa ma zuciyarki, bari in tsaya a kafata, ko da wata rarrabuwa aure misali ba a fata ko kuma mutuwa.
Gaskiya ne.
Idan babu ɗaya da in babu ɗaya daga cikin wayannan, dole ɗaya zai same ki.
Haka.
To zaki tsaya akan kafarki, ki facing ɗin abin reality ki ba tare da wata matsala ba, ba tare da kin shiga wani tashin hankali ba.
Haka ne.
Ma'ana kamar take responsibilities ɗin kanki, ƴaƴanki, ki nemi business, ki nemi sana'a, aiki ko wani abu da zai tsaya ya zamana ya shi ya tallafe ki. Ba wai ki ce 100% kin jingina komai sai an miki ba. Duk ran da kika rasa, to in kin ga wanda za ta fita ana fur kamar tattabara, to haka za ki zama. Amma idan kika tsaya kika zama calm, kika tsaya a rayuwarki, kika duba komai daki daki, wannan zan yi, wannan ba zan ba, wannan wane ne yake wannan, to idan ba wane to ni zan yi wannan. To in Allah ya yarda, ko mutuwa aure ko mutuwar miji ta same ki, babu abin da zai girgiza ki.
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa. Wayar da kan al'umma muke yi.
Sai wannan magana kika ɗan tuna min wani misali, wata baiwa Allah tana so ta kashe aurenta, an zo an sa ta a gaban manya, an ce, "To ke me yasa kike so ki kashe aurenki?" Ai ta hango ƙawarta ta fito, aminiyarta, ƙawarta ma ɗaya, ita ma aminiyar tana gida, to ai gwanda kawai ta fito su dinga fita yawo.
Kawai suna abin da kawai ta shine hujjar ta.
A'udhu billahi. Ka ji shirme.
To da kike wannan Da kike wannan magana sai na tuna ta.
Don ba shirme ba. Yawwa.
Wani abin da nake gani a matsayin ɗa namiji, manyan sun kasa gane, na kira ta gefe wacce zo mu tattauna. Shine take gaya ma haka, ita ai wacce ta fito, ta fito.
Ka gane ne, Malam Kabiru, da yawa yanzu muna aure ne ba wai soyayya ce ta sa muke aure ba. Duk wannan da zaka ga cewar ana "I love you, I love you", a'a, ba ita bace ba.
Gaskiya ne.
Yawanci auren manufa ake. In na ce maka auren manufa, jama'a ku yi haƙuri. Miji zai zo, ni na ganki ko yar wane ce, zan aure ki, zan yi gaining, ko kuma ni na ganka da mota, kai wane ne, kuma in na shiga gida in ga ba haka ba ne ba.
Gaskiya ne, haka ne.
Kafin ka samu wanda za su yi soyayya don Allah a yi gumurzu, ana shan wahala. Ko kuma ni ina da wani issue a gidana, matsala ce ta gidana, ina so sai na ƙara wata matar sannan zan samu matsalar ta na solving, ga namiji kenan. Ko kuma ni ina ganin cewar wane yana da wata dama, kamar ni ma in na shiga za a dama da ni a cikin gidan nan. To waɗannan damammakin idan aka yi aure a kansu, gaskiya ana samun matsala.
Wato in na fahimci tun farkon auren ba a gina shi akan gaskiya ba, kuma ba a gina shi akan doron tsoron Allah ba.
Yawwa.
Wato kowanne a ciki yana da interest, kuma wannan interest ɗin ana samun both parties, either namijin ko mace, ko wani yana
Kin san me yasa na kawo miki wannan issue din? Na dan baki ne saboda zan ne quoting din shi a kaina. Ba zan quoting akan wani ba saboda in ba da reference a kaina na baki wannan issues. Idan na ɗauko na ce miki auren kowa manufa yi, ni before ne aure ina budurwa. Ni duk inda kika ji an ce yarinya ce a gida da ake so ne ce. Ina alfahari da wannan saboda da yawa ce a da yawa a makaranta ma akwai College of Education da na yar Abba suke ce mu. Saboda ni babana zai ɗauke ni a mota, zai kai ni, zai tara min mota, an ba zai kai ni kwaleji ba, zai sa ni sai ya neman seat biyu zai siya mu.
Masha Allah.
Da haka abokan colleagues ɗina suka gane babana ne yake sa ni a mota. Ha ake tsokana ta da girman ki abban ki sai ya kaki ya saki a mota. To a haka duk wani abu idan na ɗauko mishi na ce Abba zan yi, zai ce to Allah ya baki sa'a.
Kin zama yar gatan Abba.
Yawwa, na ɗauko siyasan makaranta, mama ba ruwa na je ki sama babanki. Na ce to, ya ce zaki ga kuɗin bana, ga kuɗin ga sunan shi pasta, ga kuɗin wani abu da na bijirsa. Yace da ta je ta ba sanin mu, gwamnati ta sanin mu, mun san ƴar mu me take, mun san in ta fita me take yi.
Kin samu full
Yawa, full support na samu kuma zai iya kashe ra'ayin harkar sa imantawa. In bikin kawa ne zai iya kashe office ɗin shi kai ne, ya ce 5 zan zo in ɗauke ki ko 5 ki tafi gida. 5 ɗin nan dot. In iyaye za su yi yara irin wannan guiding ɗin, za su bi magana su 5 dot.
Sai wacce magana ta mun kawo ga gyara ya zo.
Ga gyara saboda in ƴaƴa suna yin abu da sanayyar iyayensu, kuma iyayen suna jiran su har su ga me suke yi, kaga babu munafunci.
Gaskiya ne, kin ga kenan.
To kaga a yanzu a wannan tattaunawa da muke da Hajiya Na'ilatu, kaga yanzu a nan mun fahimci cewa mahaifinta ya bata full support haɗe kuma da guidance.
Masha Allah, kin ga kenan matsalar nan da muke magana da cewa ya kamata yara su dinga jawo
Cewa ko yaro zai iya fita ba tare da
Babu, ina je.
Ko a ce rashin tarbiyya, rashin tsaro. Kaga in uba ya dage, kaga ita uwa sai ta za mu da kanta.
Ta ce babu ruwa.
Kaga nan an Saboda kaga ita tana gudun cewa kar ta zo ma ta yi laifi.
Duk abin da na ɗebo aka ce tafi wurin babanki.
Kaga zai ce ai bakin ku ɗaya. To amma da ta bar wa uban, sai shi kuma ya ɗauki ragamarsa.
Bakin ku ɗaya. Sai uban ya yi ikonsa.
To kaga a nan ya kamata iyaye maza su dinga supporting ƴaƴansu mata.
Masha Allah.
Kaga ba uwa ce ya kamata ta yi supporting ba a nan, kaga wani darasi.
Ai uwa za ta supporting ba za a achievement ba.
Yawwa.
Ba za a achievement ba.
To kaga ni babanta ya gina ta a tsari, kuma babanta ya gina ta a tsari na rayuwa wanda ya kamata a ce kaga ya kula da ƴarsa
So kaga wannan support ɗin yawa.
Daidai.
kafin ma ta je hannun miji. Kaga a nan ba
Na tashi a wannan yanayin, so sai ya zama na duk abin da in ka tashi da wannan ƙaunar a tsakanin iyaye, zai zama na duk abin da suke son yi zaka guji ɓacin ran wannan, zaka guji ɓacin ran wannan.
Gaskiya ne, kana so
Sai ya zama na yana so shi ya ga na yi dogon karatu. Ita kuma mamana tana ganin cewar ai dogon karatu kamar ba daidai ba ne, aure shine mafita.
So ai dan kaɗan.
Yawwa, saboda haka Kowa da ra'ayinsa.
Kowa da ra'ayinsa.
To ga ɗa mai hankali zaka ba kowa damar sani.
Haka ne.
Sai ya zama da na riga na gama karatu na NCE, na gama, ina waiting result. An bani tuhum ma zan tafi BUK da ita, sai ta matsa, sai kin yi aure. Ni kakata sai ta zo, sai kin yi aure, ba za ki fitar da miji ba, wa'annan samarin naki duk kaza kaza. Na ce ni fa ba wanda nake kula yanzu. Sai na ce amma Hajjaju, aure kike so na yi?
Nace to duk wanda ya zo in a shirye yake, ba hankali ba wayo, zan kawo miki in yi auren. In dai auren kike so in bar gaban ki, to za a yi auren.
Ba magana soyayya.
Ni kawai ne bata kawai ne masa shi na NCE, sai na ce masa to zan ci gaba. Ai dai na yi abin da yake so, to ita ma ba za a yi mata auren. Ba shi take so ba. Wannan muna tare da shi almost duk waɗanda ake expecting su zan aura din duka, ba wanda Allah ya sa yana da rabon ice na fito zan aure ki, saboda dai kawai na yi making sure decision, duk wanda ya zo in dai a shirye ki zan kawo miki hajjajin aura. Kawai shi wurin shekara 8 yana bina, bai samu fuskar zai ce yana so ba, bai waye ba, saboda ne mai kwarjini a lokacin. Kawai rana ɗaya da Allah ya shine mijin, kawai ya kira wata sista ta, ina wance gata, ya kira ni, wa aka yi kaza, bari in kira ta. Ka ji dalili yana zuwa zuwansa na farko, ni ba da wasa na zo ba wallahi, gidana da yara da matata, amma matata ba ta iya riƙe min yara. Kullum yau suna wancan kwararo, gobe suna wancan gida, jibi suna wancan gida. So nake in samu, ka gane, matar da za ta tsaya.
Za ka auri mace kuma ka je kana ba ta matarka ta cikin gida.
Kana gaya mata.
Tsaya ki ji, ina so bari in sauka. Ina so, ana samun wannan problem din, ba a samu ba. Ina son wadda za ta zauna min da yara, ta kula min da su, tunda idan aka ce miki baki tashi da yaro ba, aka baki riƙon yaro sama da biyu uku, gani zaki an dora miki wahalar rayuwa, musamman kin yi aure don ki huta.
Gaskiya ne, confirm.
Ni kuma ni ce babba a gidanmu. Irin wa'annan yara yaran nawa ne a ƙasa na? Mu 12 ne.
Daman kin saba da
Mama na ta haifa, ni ce babba, duka ƙanena a ƙasa na suke. Ina ga last born ɗin mu ce ina gidan aure aka haife ta, amma duka ni muka raine su muka. Saboda haka kaga case ɗin yaro ba zai zama min tension wai dan ni aure in ce waye ba. Sai daga a'a, dan yaro ni da nake son hidimar yara, ai wannan mijin aure ne.
Zaki iya.
Kawai bari to in aure shi. Na shiga na caja, kin ji kin ji, ya ce a shirye ki. A Allah ya kama ji, masha Allah, masha Allah, sai farin cikin ta. Sai aure.
Magana aure.
Sai magana aure. Dukka duka da zuwansa wata 3 4 aka yi aure aka A lokacin.
A lokacin kuma Da ba yanzu ba.
Eh, ana magana da ba yanzu ba. Aka yi aure, aka kawo kuɗin aure, aka kawo lefe, faka faka komai. Da aka tashi rana ɗaya aka yi bikin a tsaye a filin gidanmu, aka ɗauki amarya aka kai ta ɗaki.
Masha Allah.
Ni na yawo na cika mama na burinta.
Masha Allah. Baba.
Shi ya kula mamu gidana, in kula mai da yara. Na zo na haɗa mai kan yara tsaf.
Sai ya magana baba.
Ai baba, tunda na riga na NCE da ajantar zan ci gaba da karatu ne aure. Ka gane? Kawai sai aka tafi a haka.
Ai wai tana su biyu aka ce ita ce.
Tunda kowanne kana son sa kuma kowanne yana baka support. Na yi baba NCE.
Sannan ta yi NCE.
Sai na ga cewar To bari in datse.
San aure ita kuma Ya ce yana son raino. Sai ta ga
Masha Allah.
Sai kawai yan tunda ina son raino, to sai na tafi.
Tana ganin komai na tafi.
Yawwa, a madadin da na tafi in samu peace of mind, tunda ni matsalar yara gaskiya ba matsala ta bace ba.
Gaskiya ne, kin faɗa.
To sai ya zamana zuciya ta ɗaya na fito na haɗa kan 'ya'yan gaba ɗaya, da nasa da na ƙanninsa da na wansa. At least a part na ka samu yaro saurayi shekara 14, 16, 17, wurin mutum bakwai, kuma duka ina iyawa da su, mu yi rayuwa da su, a yi sai mu kai 12n dare, antini kaza zan, antini kasuwa zan.
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa. Wayar da kan al'umma muke yi.
Amma abin da nake so ki gane, kin san su maza da yake gani, akwai namijin da yake so idan kina da, idan kamar laifuka suna taruwa yau da kullum yana yi miki, akwai wanda yana so ko da zai iya yin kuskuren ma bai sani ba, ki dan nemi sulhu a gurinsa, ku zauna ku sulhu. Kin gane? Misali Kamar kana yi min kaza.
Na gane.
Kana yi min kaza.
Malam Kebi, bari in gaya maka wani abin da baka sani ba. Ni rayuwar aure na ba wai mai neman sulhu ba ce. Kawai zaman gidan aure in gaske ne kika tsaya kuka seta rayuwarku, zai baki ci, zai baki sha, zai kula da rayuwarki. Mu a gidan aure a society Hausa yanzu kula muka rasa daga hannun mazaje. Shi yasa har mazaje suke bari matan su dinga hange hangen, ai kamar in na fita daga hannunka kamar zan ji daɗi. Ni to me na durkusa har ƙasa ina kuka, na ce mijina mai dani ɗaki na saboda girman Allah, saboda ƴaƴana. Sai ce min yawa ce kake kula maza. Ni na ce karki kula, ki kula su ma, waye ce kake wani auren?
Abin da nake so in tambaya nan.
Kin ka gane? Zawarci ana ɗaukan shi wani abu ne, something special is something wrong. Ƙarya ne, ba something special ba dai ba. Duk matar da ta ce wai zawarci wani abu ne wai mai capacity ko, ƙarya take.
Na faɗa na ƙaryata ta, wallahi sai dai in jikinta za ta siya. In dai kwa ba iyayenta ne suka ci suka tada kai ba, wallahi la'azima in kika cuta a gidan aure, in kika fito ma kin ga da zawarci zai illata ma ke ci. Ban ki ba idan kin fito ke baki zaluncin ba, Allah ya ɗauko miji gwal dan dalili wanda ya fi lu'ulu'u ya fi zinare.
Kaga in na fahimce ka, abinda ake magana cewa mutum ya ɗauki aure, shi yasa aka ce ai kafa'a. A musulunci muna magana kafa'a, cewa ƙwarya ta bi ƙwarya. Kamar misalin wani lokacin kin ga a da in Bafulatani da Bafulatani, ai ya san zaman da zai da ƴar uwarsa Bafulatana. To sai ka sauka sai ka je ka auro Bahaushiya. To shi kuma tradition na Bahaushe da Fulani akwai bambanci.
Haka ne. Amma ma'ana a nan dai magana da yake so da yake shine kina nufin cewa ya mace ta dinga riƙe mutuncinta, kai ya zama ta kar ta dinga yin kalar rayuwar dabbobi. Dabbobi ne nan, dabbobi ne nan, dabba wannan ya zo ya hau, wannan ya zo ya hau, amma banda ya mace. Ita ya mace ta sani mahaifarta an yi ta nan saboda mutum.
Wannan son zuciya na ce a fita, duk abin da mace za ta yi gaskiya. In an cuce ki a gidan farko, wallahi kika fito immediate, in kin fito Allah zai sanya miki. In kika ba wallan Allah lamarin ki, wallahi sai ya baki mijin da sai ya ji tausayin ki. Sai dai in mun saka son zuciya mu ta mu ta yau da kullum shine in kika goma nan ki ɗanɗana ki fita ki tafi can. Amma in har zama kika yi domin lillahi, in har aka cuce ki a gidan farko, to in kika fito Allah sai ya baki gida na biyu, wallahi gidan da za a tausaya miki.
To kaga idan ita kina nufin a nan yanzu idan ita taiwa ita ka taiwa kanta zaɓi, taga cewa ɗan gargajiyan nan take so, mace tana bin umarnin namiji yayin da take son sa, kuma ta fuskanci cewa yana kulawa da ita, yana kyautata mata, yana janta a jiki, yana ta zama irin abokiyar shawara, ta zama irin ma wai abin da ake cewa zuciyarsa.
Ni tambayar da nake da ita a nan shi.
Wayar da kan al'umma shiri ne muka shiryawa. Wayar da kan al'umma muke yi.
Kina ganin cewa su zaurawa wanne hanyoyi ne kike ganin ya kamata a ce sun bi, ko da ya zama dole namiji yana zuwa ya zo ya nuna yana son surar jikinki ko waye, wanne hanyoyi kike ganin ya kamata su dinga bi su dinga daƙile wannan matsala?
Matar da duk za ta ce maka ta rufa maka asiri da akwai da babu, ta riƙe maka naka ahalin da akwai da babu, ta zo ga nata kuma ya zamana an samu wannan, kuma ƴan uwanta da iyayenta kan jiki kan ƙarfi suke maka, ba sa ganin laifinka ko da misƙala zarratin. In an kai kes sai dai su ba su da rashin gaskiya. Ya dace a ce kawai rana ɗaya ƴan uwanka su shigo lamarin aurenka su dinga tunzura ka, ana makura maka zuciya, an kawo kamar wani superstition cewar waccan matar da ka rabu da ita lokacin ta kake zuwa India, kake zuwa Dubai, so me zai hana ka da wannan matar? Aka ɗauko ta aka dawo da ita, sai aka ga a'a, to an dawo da ita, ai India nan bata samu ba bare America nan, so me zai hana, wace ce bayan ka dawo da ita ka daina zuwa America da England nan? Wance ce, ma'ana ni. To ya za a yi kawai ka rabu da ita? Abu ne mafi sauƙi. Maybe in ka rabu da ita, tace mai kashin tsiya a Hausance da suke faɗa, ita ce ta kama maka kashin tsiyar.
Ma'anan ta taso wanda muka ce idan zaki arziki, idan zaki, idan Allah ya rubuta zaki arziki kawai zaki yi.
In ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. So
Maganar ma'anan ta gaba, Hajiya, ke yanzu wanne shawara zaki ba sauran mata waɗanda suke
Kowa da ƙaddararsa.
To yanzu kamar ta ɓangaren mata da waɗanda suke gidan auren da kuma waɗanda suke a waje auren ya mutu, ma'ana zaurawa kenan, da kuma mata wanda suke kan tashen soyayya yanzu, wane shawara zaki iya bayarwa game da ɓangaren gina soyayya su 'yan mata kenan?
Wata kishiya sannadinta, wata uwar mijinta, wata ma lafiya gare ta, kowace da ƙaddararta,
Su kuma zaurawa, wane shawara zaki iya bayarwa ta gurin su kuma wanda suke gidan auren, wane shawara zaki ba su ta ɓangaren riƙe auren nasu?
Su yi a duk abin da za su yi abu akan gaskiya domin Allah.
Amma Zawarci ba shi da daɗi.
Kada ki duba yawa. Zawarci ba shi da daɗi.
No, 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 no. Ai Malam Kabir, abin da nake so ka gane a wannan fage namu da muke tattaunawa, kamar yadda so ɗin nan, ka san kaman aljani yake, gamo ake da shi.
Gaskiya ne, haka ne.
Baka sani ba, gamo kake fa, kawai sai ka ga karaf ya danke ka a inda baka yi tunanin ma zai danke ka ba. To waye san shi, waye saba da shi, a ina kuma aka san za a gamu da shi? To fa sai an gamu din.
Assalamu alaikum jama'a, nan za mu kawo muku ƙarshen wannan shirin namu mai suna wayar da kan al'umma na wannan makon. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube ɗinmu mai suna Mizani TV, a social media Facebook, Instagram, TikTok, KBR Data.
Kar ku manta, sunana KBR Darakta, kamar yacce muke gudanar muku da wannan shiri mai suna Wayar da Kan Al'umma. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya bamu ladan sa, abin da kuma muka kuskure kuma akai, Allah ya yafe mana. Sannan kuma ku taya mu da sharing da duk watsawa, wanda bai gani ba ya gani. Duk abin da muka faɗa kuskure, ku mana uzuri, kar ku zage mu ko wani abu makamancin wannan. Dan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Mun gode sosai, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri namu mai suna Wayar da Kan Al'umma. Za mu dinga kawo muku abubuwa kala kala. Mun gode sosai.
Ku kalle mu a KBR Data Online, za mu gabatar muku shirin wayar da kan al'umma.